Masu sauraro, bayan kashe Kacalla Sububu, shugaban 'yan ta'addan Najeriya kuma ubangidan Bello Turji, ɗauke muke da wani muhimmin saƙo wanda yake nuni da cewar akwai lauje cikin naɗi akan kisan mai gidan Bello Turjin, wanda shugaban tsaron Najeriya ya fito ya fara alfahari akan wannan al'amarin kisan shugaban 'yan ta'addan. Saƙon ya zo ne daga bakin Malam Mai Dalla-Dalla kamar yadda za ku ji. Amma kafin nan masu sauraro, kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, asiri na sake tonuwa. A halin yanzu wani bidiyo ne wanda ake kawo wa 'yan ta'adda kayan abinci da makamai da sauran abubuwan inganta harkar ta'addancinsu, kamar yadda ɗan gwagwarmaya irin su Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka ya sha faɗa a cikin fashin baƙinsa kan cewa dukkanin 'yan ta'addan da suke ta'addanci a Najeriya, Nijar da ma sauran ƙasashen Afirka, ɗaukar nauyinsu aka yi. 'Yan siyasa ne suke ɗaukar nauyinsu tare da nasaru waɗanda ba sa so Afirka ta zauna lafiya. Amma dai bara mu sanya muku wannan bidiyo kafin nan mu tsunduma kawo muku saƙon Malam Mai Dalla-Dalla akan kisan ubangidan Bello Turjin. To wannan kenan.
‘Yan uwana musulmai, ga maƙiyanmu nan a filin Allah, kun ga irin tanajin da ake wa addinin musulunci. Wallahi addinin musulunci nan gani nan bari, sai dai ku mutu. Wannan fa a cikin Najeriya ake wannan tanajin, a cikin arewacin Najeriya ake wannan tanajin. Wai musulunci ake so a karya. Jama'a ‘yan uwana musulmai, ga maƙiyanmu nan a filin Allah. Wannan maƙiyanmu ne a filin Allah. Kun ga irin tanajin da ake wa addinin musulunci. Saboda haka a matsayinka na musulmi, bacci ya ƙare, ka ci gaba da addu'a. Duk abin da ka yi ka kare addininka da musuluncinka, wallahi ka yi ƙoƙari ka kare shi. Saboda haka ni wannan bidiyo jiya hana ni bacci, ya tayar mun da hankali, ya hana ni natsuwa. Saboda haka in dai musulmi ne kai, ka zo ka ga hoton maƙiyinka a filin Allah, ka ga tanajin da ake wa addinin musulunci na mugunta, na sharri, na bala'i. Saboda haka wannan addinin namu Allah ke kare shi. Sannan kai ma musulmi kar ka kwanta, kar ka zauna kai bacci, ka ci gaba da addu'a. Duk abin da ka kare kanka, ka kare addininka, ka yi ƙoƙarin yin haka. Allah Ubangiji ya kiyaye addinin musulunci, Allah kare musulunci.
To wannan kenan. To Malam Mai Dalla-Dalla ya fara buɗe saƙonsa da sallama inda ya ce, Assalamu alaikum al'umman Najeriya, maza da mata, yara da manya. Na san a halin yanzu cike kuke da shewa tare da yabawa jami'an tsaron Najeriya da gwamnatin Najeriya bisa kisan shugaban 'yan ta'addan Najeriya kuma ubangidan Bello Turji, wanda ake kiransa da Kacalla Habibu Sububu. Tabbas wannan abun murna ne duba ga rage mugun iri da aka samu aka yi, amma a inda gizo yake saƙar da kuma inda aka samo lauje cikin naɗin shine. Ni Malam Mai Dalla-Dalla na zauna na yi nazari sosai akan wannan al'amarin. Da fari dai masu sauraro, idan ba za ku manta ba, a ranar Talatar da ta gabata, wacce ita ce ta yi daidai da 10 ga watan 9 shekarar 2024, shugaban 'yan bindigar Kacalla Sububu ya fito da wani bidiyo sabo wanda yake kira da ilahirin shugabannin dukkan wata daba da take arewacin Najeriya, wanda ya lissafo sunayensu waɗanda suke wakiltar jihohi guda biyar: Katsina, Zamfara, Sokoto, Naija, Kaduna, ciki har da babban yaron Bello Turji, Gwaska, Dogo Gide, Alhaji Ado, Alhaji Na Shama, Alhaji Shingi, inda ya roƙi alfarmar cewar su zo su haɗa kai su tsaya tsayin daka don su daina kashe 'yan uwansu Fulani domin samun kwanciyar hankali a ƙasarsu. Sannan yana roƙo don Allah a dakatar da wannan kisan da ake yi wa 'yan uwansu Fulani. Wannan shine dalilin yin bidiyon nasa. Sannan kuma ya kira ga malamai akan su ci gaba da addu'o'i na Allah ya kawo musu sulhu baki ɗaya. Duk wani malami da yake hawa mambari to ya roƙi Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari kamar yadda Sububun ya bayyana a cikin bidiyonsa. Sannan Kacalla Sububun ya ce gwamnati bata isa ta kawo ƙarshen wannan al'amari ba, ko da za ta kawo sojojin Rasha, Ukraine da na Afghanistan da sojojin Amurka. Don kowa ya kashe Bafulatani to sai ya kashe shi in dai Bahaushe ne. Wannan shine bidiyon bayanan Sububu na ƙarshe wanda daga shi jami'an tsaro suka yi awon gaba da shi har lahira. Kwana 3 da sakin wannan bidiyon ranar Juma'a kenan, 13 ga watan 9, Shekarar 2024. Malam Mai Dalla-Dalla ya ci gaba da cewar, masu sauraro, idan ba za ku manta ba, a ranar Juma'a dai Bello Turji ya fito da wani sabon bidiyo inda yake wa fitaccen malamin addinin musuluncin nan barazana akan sai sun kama shi kuma za su hallaka shi har lahira, ba tare da ya ce ko ƙala ba dangance da kisan da aka yi wa mai gidan nasa, wato Kacalla Sububu. Duk da dai a ranar aka yi wannan kisan kuma a ranar ya saki sabon bidiyo, amma bai magantu ba. Sannan kuma kar ku manta, jama'a masu sauraro, jami'an tsaro sun ce sun samu bayanan sirri ne, hakan ta sa suka farma Kacalla Sububu akan hanyarsa har aka yi ba ta kashi suka samu nasarar kashe shi. Ni Malam Mai Dalla-Dalla na ce akwai lauje cikin naɗi bayan koro muku waɗannan jawabai dalla-dalla. Masu sauraro, tambayoyi gare ni. Da farko, ya aka samu bayanan sirri wanda tsawon shekaru ba a samu ba, sai yanzu da Kacalla Sububu ya fito yana neman haɗin kan 'yan uwansa su Bello Turji don a kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi a arewacin Najeriya? Tambaya ta biyu, me hana a kashe Kacalla Sububu kafin ya fito ya nemi sulhu, sai bayan ya fito ya nemi a yi sulhu da gwamnatin sannan za a kashe shi? Tambaya ta uku, me ya hana shi Bello Turji yin magana akan kisan da aka yi wa ubangidansa, bayan kuma a ranar ya saki sabon bidiyo kuma har izuwa yau bai ce komai ba akan wannan kisan ubangidan nasa? Tambaya ta huɗu, ya aka yi jami'an tsaron da suke ta alfahari sun kawo ƙarshen mai gidan Bello Turji, shi kuma sun kasa kawo ƙarshensa duk da yana ta sakin bidiyo sababbi? Sannan kuma ni Mai Dalla-Dalla ina ga kashe ubangida ai zai fi wahala fiye da kashe yaron gida. Ita ma wannan tambaya ce. To masu sauraro, ni Mai Dalla-Dalla zan haɗa inawa inawa wannan tambayoyi ku amsa wa kanku da kanku, sannan ne za ku iya alƙalanci akan magana ta cewar akwai lauje cikin naɗi akan wannan al'amarin kisan shugaban Bello Turji Kacalla Sububu. Da wannan zan ce a huta lafiya, sai wani lokaci idan Allah ya ƙara sada mu. Amma ina fatan Allah ya kawo mana ƙarshen azzalumai da kuma dukkan waɗanda suke ƙulla makirci don ganin wannan al'amarin ta'addancin ya ƙi ƙarewa. Allah ya taimaki jami'an tsaron waɗanda suke da kishi da kuma son ganin an tayar da dukkan wani wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari na ta'addanci. To Allah ka ƙara dafa wa jami'an tsaro masu kishi masu son ganin ci gaban Najeriya. Ma'assalam, a huta lafiya. Masu sauraro, ƙarshen saƙon Mai Dalla-Dalla kenan kuka saurara. Mu ma masu karantowa da wannan za mu haɗa inamu inamu. Har kullum muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce sai mun ji daga gare ku, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.